Sarki. Shi yasa malamai suka ce ita karan kanta kalmar isti'aza, ita karan kanta kalmar a'uzu, a'uzu da muke cewa a'uzu billahi, a'uzu billahi, ina neman tsarin Allah. Abin da ake cewa tsari a larabci shine ka karkaci zuwa ga abu da kuma dunkulewa tare da shi don ya baka kariya daga wani abu da zai cutar da kai. Wannan haka take a larabce. Idan na ce ista'iztu bil bait, ina neman tsarin gidan. Ista'iztu bi fulan, ina neman tsarin wani. Kenan ina neman wani ya zama min garkuwa, in jinginu da shi, in makale masa domin ya bani kariya daga wannan abin da nake jin tsoro. Allah ya sa mun gane. Duk wani abu da kake ganin yana so ya baka tsoro, to sai ka nemo gudunmawar wani wanda kake so ya shiga tsakaninka da wannan abin da yake baka tsoro. Yanzu sai ka ce na nemi tsarin wancan abin da ke bani tsoro da wani da na sa a tsakanina da wancan abin. Misali, wannan ne yake ban tsoro. To da yake ban tsoro ba zan iya tunkararsa ba ni. To amma sai na nemo wannan bawan Allah, sai na ce wani dan Allah ina so ka zo ka min tsari daga wani. Yanzu sai a ce na nemi tsarin wannan dan ya bani kariya daga wannan. To shine kai cewa a'uzu billahi, ina neman tsarin Allah, Allah ya shiga tsakani, Allah ya kare ni, Allah maɗaukin sarki na jinginu ga kai ya Allah, ina neman kariyarka, ina neman kulawarka, ina neman tsaronka. Kaman kai Allah ya tambaye ka daga waye kake neman tsaro na, sai ka ce ya Allah mina shaitanir rajim, daga shaiɗan tsinanni. Yanzu mun gane ma'anan isti'aza din. Shi yasa wannan shine tsuran ma'anarta a larabci, ka nemi tsari daga wani abu ya baka kariya daga wani abin da kake jin tsoro. Kamar yadda ba wai sai lalle ka nemi tsari daga shedan ba, wani lokaci akan iya kawo ina neman tsari daga abu ya zama kuma ba a ma kira shedan ba, ba a ma kira sunan Allah ba, ba a kiran sunan wani abu ba, zai yi wani abin ake neman tsari da shi daga wani abu. Misali kamar a cikin suratul Baqara aya ta 67, wa idh qala Musa liqaumihi.
قال موسى لقومه.